An yi kira ga ɗaukacin jama'ar musulmi, musamman na yankin masarautar Argungu, da su yi ƙoƙarin fitar da zakka su kuma bashe ta ga hukumar tattarawa da kuma raba zakka da sadaka ta jihar Kebbi. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin sarkin Kabin Argungu, Alhaji Ismail Muhammad Mera, a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar da tawagarsa a garin Argungu. A ci gaba da ƙoƙarin hukumar zakka ta jihar Kebbi na ganin ta samu goyon bayan masarautun jihar Kebbi domin gudanar da ayyukan da suka rataya a wuyan hukumar. Tuni dai hukumar ta yi tattaki zuwa fadar sarkin Kabin Argungu, Alhaji Ismail Muhammad Mera, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar, Malam Umar Isa Magaji. Da yake jawabi, shugaban hukumar, Malam Umar Isa Magaji, ya bayyana ziyarar a matsayin ziyarar ban girma da kuma neman tubarraki tare da wasu muhimman shawarwari domin gudanar da aikin. Bugu da ƙari, shugaban ya bayyana shirye-shiryen hukumar tun daga matakin jiha zuwa matakin ƙananan hukumomi 21 a faɗin jihar.
Hakika mun so mu taho tun farkon da muka samu dama, amma muka fahimci cewa mai martaba ya tafi umra. Saboda haka muka ce dai duk da haka bari mu gabatar da wato ainihin takarda. Na tabbata idan mai martaba ya ganta zai ba mu dama domin mu zo mu gabatar da kawunan. A makasudin wannan ziyara shine mu sanar da mai martaba da majalisarsa dangane da wannan nauyi da Allah ya kaddara an ka ɗora mana. Nauyi ne wanda muke ganin ba za mu iya ɗauka ba ba tare da gudunmuwarku ba, ba tare da sa hannunku ba, ba tare da tallafinku ba. Don haka mataki na farko shine mu gabatar da kawunanmu gare ku, mu nemi albarka, mu nemi goyon baya akan wannan aiki mawuyaci. A yanzu mun halarci fadar mai martaba Sarkin Gwandu, mun gabatar da kanmu ga mai martaba Sarkin Zuru, yau ga mu a nan fadar mai martaba Sarkin Kebbi. Muna fatan a sa mana albarka ga wannan ziyara, kuma a taimaka mana, a yi mana ja makafi, a tsawatar da mu, a kuma lurar da mu a inda duk muka yi kuskure ko muka kasa. Allah maɗaukakin sarki ya biya da aljanna. Mai martaba, an kafa wannan kwamiti a tun lokacin da ina advisor. Tafiya ta yi tafiya, sai kwamitin nan ya yi sanyi. Waɗanda aka ɗora ma jagoranci, ɗaya daga cikinsu, Allah ya ji kansa, Professor Gwandu, Allah ya masa wafati. Tun bayan haka nan sai aka ba Alhaji Muhammadu Kwaido riƙon ƙwarya, amma kuma ba a sa board members. So ya kasance kawai wani ɓangare da ya shafi kula da lafiyar marasa lafiya, marasa ƙarfi, shi ɗaya ne ake tallafawa. To yanzu sai aka zo aka sake kafa wannan board, aka jawo mutane aka sanya su a ciki, kuma aka ɗora musu wancan aiki wanda tun farko aka kafa Zakat Board a kan shi, wanda ya ƙunshi na farko dai a jawo hankalin al'umma zuwa ga muhimmancin zakka, wadda take rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, wanda duk ya yi musun zakka to ya fita daga cikin musulunci. Zakka kuma, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara, ita ce ƙashin bayan tattalin arziki na al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara cewa kar dukiya ta kasance a tsakanin hannuwan waɗansu tsiraru, da kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kar dukiya ta kasance tsakanin hannuwan mawadata kawai. Allah maɗaukakin sarki a wurare ayoyi fiye da 100 ya yi kira wa anfiqu fi sabilillah, wa anfiqu, wa anfiqu, ku ciyar, ku taimaka. Banda inda aka yi umarni da zakka ita kanta, inda aka umarci manzo sallallahu alaihi wasallama umarni mai ƙarfi: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Lalle ka karɓi zakka, lalle ka karɓi zakka daga hannunsu kuma kai masu addu'a.
Addu'a da za ta tsarkake su kuma ta zama musu natsuwa. Don haka wagga al'umma ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana da ni'imomi masu yawa da za ta samu. Don haka an ka ɗora ma wannan hukuma ta jawo hankali, ta tunatar, ta haskaka ma mutane game da wannan al'amari, wanda Allah maɗaukakin sarki, malamai na cewa Allah ya kare mu daga ranar laula. Ranar laula ko rana ce wadda Allah ya ba mutum dukiya, amma kuma bai hidda haƙƙin Allah ciki ba, bai yi sadaka ba. Lokacin da mutuwa ta zo masa, zai ce: "Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin." Ya Ubangiji, da dai ka min jinkiri zuwa ɗan lokaci kaɗan in hidda zakkan nan in ba da sadaka don in kasance cikin mutanen ƙwarai. Aya ta biyo baya cewa: "Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha." Allah har abada bai jinkirta mu rai idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai labari ne ga abin da kuke aikatawa. Saboda haka wannan ainihin hukuma ta ɗora ma wannan kwamiti ƙoƙarin wayar da kan jama'a. Bayan wannan akwai ƙoƙarin wato karɓar ita zakka ɗin nan gwargwadon iko da tsare ta, idan lokaci kuma ya samu a raba ta ga waɗanda suka cancanta. Saboda haka yana cikin ayyukan wannan hukuma ta karɓi zakka ɗin, ta kuma ajiye ta, ta tsare ta. Idan an ga lokacin da ya dace an samu abin da za a iya raba wa mutane kuma ya kai ga hannun jama'a masu yawa, to a hitar a raba. Bayan wannan, an ɗora ma wannan kwamiti kula da ƙananan hukumomi na zakka da aka kafa ga kowace ƙaramar hukuma. Su kuma aikinsu, tunda su a kusa ga jama'a, su aiwatar da aikin da hukumar nan za ta yi a faɗin jiha. Bayan wannan, sannan ta yi duk wani abu wanda take ganin yin sa zai kawo nasara ga wannan aiki.
Kazalika sarkin ya yaba wa hukumar tare da bada tabbacin dukkanin goyon baya domin gudanar da aikin su da ya dace. Sarkin ya kuma yi kira ga sauran ɗaukacin al'ummar musulmi da su ji tsoron Allah wurin fitar da zakarsu, kana su kuma bashe ta ga hukumar domin rabawa kamar yadda addinin Islama ya tanada.
Fitar da ita kuma ya bayar inda ya kamata a ce a bayar. Muna da al'ada, ba fa a fidda zakkan ba, ana fitarwa, amma mutane na da al'adar kowa akwai inda ke kai zakkan shi. Wannan ya zama lalura in ya zama hukuma ba ta yi tanadi ba, saboda haka sai a yi ta yin haka. Amma inda hukuma ta yi tanadi, na gani mafi kusa da abin da as sunna na aiki na zakka shine a kai ta ga hannun wannan wanda aka ce a bayar gare su, domin tabbatar da cewa an ba da ita inda ya kamata a bashe ta. Allah shi mana jagora.
Mambobin hukumar da suka halarci taron sun haɗa da Malam Usman Adamu Jega, Malam Muktar Abdullahi Walin Gwandu, Malam Usman Muhammad Sani Zaga, Malam Haruna Yahaya Gwandu, Malam Faruku Aliyu Nasarawa, Hamza Ahmad Birnin Kebbi, Abubakar Usman Ambursa, sauran mambobi da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.